Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku.
Ci gaban labarin ɗan acaɓa kashi na 17.
Shira tun lokacin da ta ga Bashir hankalinta ya ƙi kwanciya, kullum cikin tunaninsa take. Duk lokacin da Bashir zai kai ta makaranta kuwa ji take kamar ta tambaye sa don Allah ya gwada mata. Ta lumshe ido yayin da ta rungume filo tana sauke numfashi. Imajin take kamar Bashir ne ta rungume. Ta saki murmushi kafin ta danna kiran lambar shi, sai dai a kashe. Blue film ɗinta ta fara kallo, duk gani take ita da Bashir ne suke. Sosai ta ji ta gamsu ta hanyar kallon bidiyos ɗin, a haka bacci ya ɗauke ta. Abrar wacce ke tsaye cikin madubi tana kallon taron ta yi mugun ɓaci, ganin har ila yau an kuma samun wacce ke son masoyinta. Ta yi kwafa ta bar ɗakin saboda tuni a can duniyarsu an fara neman ta saboda shagalin bikinta da aka fara. Washe gari cikin riga da wando Shira ta shirya tsaf ta yi zaune tana jiran Bashir. Sai dai yau ya ɗan gota a bisa lokacin da yake zuwa. A ƙofar gida ta fita tana jiransa, tsananin ta ƙagara ta gansa. Duk inda ta ji ƙarar abin hawa sai ta juya, a haka har ta fara jin haushi. Can sai gashi cikin riga da wando na jeans, babu laifi yau ya yi kyau. Tana zumburar baki ta hau babur ɗin ba tare da ta yi masa magana ba, shi ma biris ya yi da ita ya fara tuƙinsa. Daga can baya take kallon Bashir ta miro. Sun kawo daidai kwanar da za ta kai su makaranta, Shira ta zuro hannunta ta shafi jikin Bashir, ya yi saurin jan birki. Jikin Bashir banda mazari babu abin da yake, wani irin kullewa marasa ta yi cikin ɗan lokacin da bai wuce saƙon 5 ba. Bacin rai gami da filin suka sauya muryarsa, nan take ya daka mata tsawa ya ce, "Sauka daga babur ɗina." Jikin Shira ya haurawa amma ta ƙi sauka, sai ma damtsansa da ta riƙe gam. Sanyin tafukan hannuwansa suka ratsa fatarsa suka ƙara saukar masa da wata kasala. Bugun zuciyarsa kuwa sai ƙara yawaita yake. "Na ce ki sauka daga mashin ɗina," ya faɗa a karo na biyu. Shira ta ƙara matse sa tana mai fashewa da kuka. Ya ja wani dogon numfashi ya rasa me yake masa daɗi, filin yake ji sosai kamar ransa zai fita. Ji yake kamar ya murƙushe ta nan bisa hanya. "Ka mayar da ni gida please, ban jin daɗin jikina, mutuwa zan yi." Ta yi maganar tana kurɗa hannuwanta ta hammatarsa ta ƙanƙame jikinsa yayin da kanta kuma ta ɗora shi a gadon bayan shi. Bai kai ga cewa wani abu ba iska mai ƙarfi ta taso, ga wani duhu da gari ya fara yi. Ya yi ƙarfin hali ya juya akalar babur ɗin zuwa gidansu, da ƙyar ta iya saukowa lokacin da suka isa, sai dai wani jiri ne ya fara ɗibarta. Ta riƙe makamar ƙofar su gam tana mai furta, "Shibar." Bashir wanda ke ƙoƙarin tafiya da sauri ya sauka tare da nufota yana mai jawo ta jikinsa. Wasu irin ruwan sama suka kece tamkar da bakin ƙwarya, tudun breast ɗinta da kuma yadda jikinta ke gogar shi duk sun dagula masa lissafi. A sannu ta fara sauke ajiyar zuciya kafin ta ɗago ta kalle shi. Idamsa a lumshe suke, hakan ya ba ta damar aje bakinta kan labbansa. Ta fara tsotsa. Kamar a mafarki ya ji hakan, da sauri ya jinginar da ita ga ƙatuwar ƙofar gidansu ya fara sokin ɗin bakinta a haukace. Ruwan sama sai dukansu yake, yawun bakinta yake zuƙowa yana shanyewa, harshenta kuma yana masa tsotsar alawa. A tare duk suke sauke ajiyar zuciya yana jin lokacin da Shira ta fara sarrafa gangar jikinsa. Tsabar yadda Shog ya kama Bashir har sai da ya cire bakinsa daga nata ya ja wani numfashi mai ƙarfi mai wani sauti wanda ke tsayawa zuciya. Ƙugunta ya sake riƙewa yana mai ci gaba da kisin ɗinta, Shira kuwa har wani daɗi take ji yana ratsa ta saboda yadda yau ta kasance da jinsin maza. Sai bayan ya gamsu ne sannan ya farga da abin da suke aikatawa. Ya ɗan ja baya kaɗan ya kalle ta da limsassun idonsa waɗanda ruwan sama ke jiƙa su. Cikin idonsa take kallo tana jin wani abu na cikar ƙahon zuciyarta wanda ta kasa tantance me. Shi Bashir san yarinyar ne ya dawo masa sabo fil a rai tun bayan aurensa da Mariya ya ɗan rage tunanin Shira, sai kuma yanzu da yake ji tamkar ya tafi da ita can gidansa tsabarsu. Bata sanya aka yi ba ko kuma me ya ja ta ba, kawai sai ganin kanta ta yi ta faɗa jikinsa tana kuka. "Ya salam," Bashir ya furta a fili kafin ya fara bubbuga bayanta alamun rarrashi.
Kukan ya ɗan tsagaita sai ajiyar zuciya. "Wuce ki shiga gida," ya faɗa can ƙasan maƙoshi. Ta janye jikinta daga nashi kafin ta ruga cikin gida. Ya ja dogon numfashi kafin ya ja babur ɗinsa ya nufi gida. Ɗakin Mariya ya kalla ya yi ƙwafa, don kuwa ras ya dawo hayyacinsa, asirin jikinsa ya karye. Cikin kewayenta ya je ya ajiye mashin ɗin kafin ya ja ƙofar ɗakin da ƙarfi wacce ta rufe saboda ruwa. Tana ganinsa ta sake dukunkunewa cikin bargo, zazzaɓi take ji, so take ta yi kisa ta mata tare da shagwaɓa. Bashir na ankare da ita, kayansa da suka jiƙe ya cire kafin ya jawo tawul ya goge jikinsa. Ya nufe ta zigidir da shi, gaban Mariya ya faɗi ras yayin da ta yi saurin tashi zaune. Bai kai ga mata tambaye shi me yake so ba, ya haura gadon yana jin wani takaici, wai shi ne ke auren Mariya, macen da ya tsana. Jawo ta yi jikinsa ya fara jagwalgwala ta kafin ya raba ta da kayanta. Tuni Mariya ta fara na 'yan yara kuka da ban haƙuri, amma Bashir bai saurare ta ba. Tsabar mugunta da mugun ƙarfi ya kusance ta ba tare da ya tsaya ya bi a sannu ba. Lokacin da Bashir ya ƙyale ta, kasa tashi ta yi sai kuka da take tana cewa ita sakinta zai yi. Bai ko kalle ta ba ya tashi ya saka doguwar riga ya je ya yi wanka kafin ya wuce ɗakin Badiya. Tana ganinsa ta miƙe tsaye ta faɗa jikinsa tana kuka. Ya lumshe ido yana jin wani irin tausayinta. "Yi shiru mana, ba gani na zo ba, menene? Gaya min na ji." Badiya bata ce komai ba sai cusa kanta ma da take cikin ƙirjinsa. Tausayinta ya ji, duk da ita ma da nata laifin, amma san babu daɗi. Ta ɗago ta kalle sa kafin ta ce, "Kasala nake ji." Bakinsa ya ɗora kan nata ya fara yi mata sumba mai tsayawa a rai kafin ya kai ta bisa bed ya shimfiɗe ta. Ta lumshe ido tana jin son mijinta na ƙara lulawa cikin masarautar zuciyarta. "Ki yi bacci mai daɗi, ni zan fita zuwa gidan inna, insha Allah komai zai daidaita nan da ɗan lokaci. Ki sa a ranki Bashir naki ne ke ɗaya." San bata da fahimtar zancensa ba, ta dai jinjina masa kai ne kawai. Kaya ya canza kafin ya fita saboda ruwan sun ɗan tsagaita. Gidan inna ya tafi kamar kullum, in yana gidan inna wani ɗan yaro yake jinsa. Kansa na bisa cinyarta ya fara sauke ajiyar zuciya. Ita kuwa inna carbinta ta ci gaba da ja har na wani lokaci kafin ta shafi fuskarsa. Ya buɗe ido haɗi da ɗan turo baki gaba ya ce, "Inna ta." Ta yi murmushi nasu na manya kafin ta ce, "Basiru na." Ya kuma turo baki ya ce, "Inna, ta yaya aka yi na auri Mariya?" Sai ta sauke ajiyar zuciya haɗi da godiya ga Allah kafin ta ce, "Mu bar wannan magana tun da dai ka dawo hayyacinka, ai shi kenan." Ya tashi zaune ya ce, "Amma gaskiya ta cuce ni inna. Asiri fa ta yi min." Inna ta harare sa ta ce, "Yanzu sai ka gane muhimmancin yin addu'a lokacin da mutum ya tsinci kansa cikin damuwa ko kuma in ransa ya ɓaci. Tun ba yau ba Basiru nake tausarka akan saurin yin zuciya da fushi, amma kai kunnen ƙashi." Ya shafi gefen wuyansa ya ce, "Inna, zan kiyaye insha Allah." Shira tana shiga gida ta zube a falo da mugun sauri Juma ta nufe ta. Bai kai ga ta tambaye ta lafiya ba, don kuwa kayan jikinta a jike suke. Da sauri ta ruga ta ɗauko ƙaton bargo ta cire ma Shira duk kayan jikinta ta bar mata fan kawai. Da bargon ta rufe ta kafin ta haɗa mata ti mai zafi, da ƙyar ta sha ti ɗin, ba a ɗau lokaci ba zufa ta kece mata, ta lumshe ido tana ɗan jin dama-dama. "A haɗa min ruwa masu gumi zan yi wanka," cewar Shira kamar za ta yi kuka. Juma ta nufi ɗakin Momi ta haɗa mata ruwan. Da taimakon Juma ta fara yin wankan cikin ƙaton bahon wanka. Ta lumshe ido tana tunanin movement ɗinsu ita da Shibar. Da sauri ta saki murmushi ba tare da ta shirya ba. Kwana 3 kacal da aurensu, amma Mariya ta fita hayyacinta zuwa yanzu ta gane bambancin sha'awa da kuma juriya. Kullum cikin ruwan zafi take tamkar ruwan sha, haka Bashir ya mayar da ita. Bai da aiki sai kusantarta, musamman yanzu da Badiya ke ɗauke da yaron ciki. Ta goge hawayen da ke zuba kan kumatunta ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, kar ka yi min komai, wallahi wajen ciwo yake min, duk ya tsage fa kuma kumburi." Wata uwar harara ya watsa mata kafin ya ce, "Ke dalla malama, tashi ki cire min kayan jikinki. Sauri nake, akwai inda zan ci." Mariya ta wangala baki ta fashe da kuka wiwi tana mai cewa, "Wallahi tallahi ba zan bari ka kashe ni ba. Ina dalili ka mayar da ni tamkar wata shashasa sai kwasa ta kake."
To ba zan sake yi ba, ka bar min ɗakina, in ce dai daman nawa ne tun fil azal. Wani gigitaccen mari Bashir ya ɗauke ta da shi kafin ya bankare ta ya yi mata ta ƙarfi, sai kuka take tamkar ranta zai fita. Sai da ya gamsu sosai sannan ya bar ta. Allah ya isa ban yafe ba, Mariya ta faɗa. A da sauranki baki ji jiki ba. Yana gama faɗa ya yi cikinta da sauri ta ƙanƙame sa tana mai fashewa da wani matsiyacin kuka. Ganin dai da gaske ƙara shigarta zai yi, hankalinta ya yi mugun tashi, bugun zuciyarta ya tsaya cak yayin da numfashinta ya ɗauke. Ganin ta suma ya saka Bashir ƙyale ta ya zuba mata ruwan sanyi. Tana farfaɗowa ya yi mata murmushin gefen baki kafin ya fita zuwa ban ɗaki.
Sanye take cikin riga fara, wando jeans blue, ta taje gashin kanta a tsakiya, hannunta riƙe da wani ɗan ƙaramin book. Bashir ya faka a gabanta, ta ɗago ta kalle sa suka haɗa ido. Ta turo baki kafin ta ce, sai yanzu ka ga damar zuwa ɗauka ta. Ya lumshe ido saboda yadda daddaɗin muryarta ta daki dodon kunnensa cike da shagwaba. Ta buga ƙafafu tare da ɗanyen kukan sankarta. Shi ne ka wani marin ido, haba dai bebi. Da sauri ya buɗe jin sunan da ta kira sa. Yadda ya ƙura mata ido ya sa shi da tsone masa ido ɗaya, ya yi saurin furta, wash, kin tsone min ido, sai na rama. Shira ta yi dariya tana mai haye babur ɗin. Ta zagaye cikinsa tana mai cewa, mu tafi, amma sai ka ɗan yi gudu saboda mun yi latti. Wai mi ma ya tsayar da kai? Sai da Bashir ya goge idonsa da har ya fara yin ɗan ja kafin ya ce, matana ne suka riƙe ni mana. Ta yi wani irin zullo ta ce, mata dai, har su nawa ne hala? Biyu ya ba ta amsa, ta turo baki ta ce, ba ki son mai mata ko? Bashir ya tambaye ta yana mai tuƙa mashin ɗin. Dama ban san shi kawai dai. Sai kuma ta yi shiru. Bashir ya ce, dama mai ‘yar masu kuɗi za ta yi da talaka, talakan ma ɗan acaɓa. Sam Shira ba ta ji daɗin furcinsa ba, hakan ya sa ta yi shiru ba ta furta komi ba har sai da ya kawo ta ecole ɗinsu. Talaka ne amma ɗan baiwa ne, shi ɗin mutumin kirki ne, sannan ya yi daban da kowa. Ta dalilin ɗan acaɓa, Shira ta canza rayuwarta daga 'yan lesbian zuwa macen ƙwarai. Har yau dai ɗan acaɓa ne ya ja ra'ayin Shira da tunanin ita ma wata rana uwar wasu ce. Ta yi maganar kamar za ta yi kuka, Bashir ya ɗan nisa tare da sakin murmushi ya ce, Allah gwada min ranar da Shira za ta zama uwa, ƙila ta bar wannan sangarta. Ta turo baki ta ce, amin. Allah ni ma ya nuna min ranar da Shira za ta haifa ma ɗan acaɓa kyakkyawan yaro mai kama da shi, amma dai ya biyo farin uwar shi. Ta yi maganar cikin raha sai kuma ta ruga da gudu ta shige makaranta. Bashir ya yi dariya sai ya ji duk wani ƙuncin da Mariya ta saka masa ya fita ransa. Yawon acaɓa ya shiga gari, daga ƙarshe ya wuce kasuwa can shagon Lawan, sai dai mamakinsa bai tarar da shi ba sai wani yaro. Bashir ya fiddo wayar sai kira Lawan, bugu biyu ya ɗaga, abokina na zo shagonka kuma na tarar baka nan. Eh wallahi ina da wani aiki ne shi yasa. Lawan ya bashi amsa, am me kake yi? Bashir ya tambaya. Lawan da ke ɗakinsa na sirri ya gama kusantar akuya ya ce, ya aka yi ne? Bashir ya taɓa baki ya ce, iska na ji shine na zato ko kana bisa hanya ne. Lawan ya ce, a'a ina wani gun ne. Zuwa an jima zan kira ka. Ƙit ya kashe kiran yana kallon 'yar matashiyar akuyar da ke kan gangara za ta tafi lahira tsabar azabar da ta ji gunsa. Ya ja doguwar ajiyar zuciya kafin ya yi wata fomula ta tsafi da tuntuni ya haddace. Kamar walƙiya haka akuyar ta ɓace, toilet ya shiga, tuni an tanadar masa ruwan da zai yi wanka da su wanda za ka rantse da Allah daga wata duniya aka kawo su, saboda tamkar madubi haka mutum zai ga hoton kansa. Lawan ya rumtsa ido saboda yadda gumin ruwan ke kawo ma fatarsa farmaki tun kafin ya shiga. Wannan shine step ɗin ƙarshe wacce daga ita kuɗi za su fara ɓulɓulo masa daga kowane ɓangare. Da sauri ya rumtse ido saboda azaba sosai, zafin ruwan ke ratsa sassan jikinsa suna shiga ɓargonsa. Wasu irin abubuwa yake ji suna shigarsa waɗanda ba komai ba ne face ƙarfin iko. Fatar jikinsa tamkar an sauya masa ita, haka ma sauran gaɓɓan jikinsa.
A sannu ruwan da ke cikin bahon wankan suka fara kafewa suna shiga jikinsa, kafin wani lokaci idon Lawan sun sauya launi zuwa koraye. Abubuwan da ke wakana a cikin layinsu ya fara gani daga nan inda yake zaune. Hakan na nuni da cewa ƙarfin ikonsa mai ƙarfi ne ko kuma ya bambanta da na sauran. Bayan ya gama komai ya fito daga ɗakin sirrin wanda ke cikin gidansa, amma babu mai ganinsa sai shi ɗaya. Tun a bakin ƙofa yake ƙwala kiran Suwiti. Ta rugo da gudu jin muryar mijinta, sai kuma ta tsaya cak sakamakon tozali da ta yi da fuskar Lawan, amma jikinsa irin na gwaggon maciji irin narka-narkan nan. Ja da baya ta fara, shi kuwa yana nufota yana cewa, "Suwiti, menene? Ki tsaya mana." Ta ruga da gudu, ya yi saurin cafkota ya rungume. Taushi haɗi da sanyin fatar shi ya ratsa ta, ta ƙwala ihu tana cewa, "Wayyo maciji!" Sai kuma ta faɗi babu numfashi. Hankali tashi ya je ya jijjiga ta kafin ya ɗauki waya ya kira Umar. Babu jimawa Umar ɗin ya zo. Cak ya tsaya yana kallon Lawan kafin ya ce, "Me haka? Kai ma za ka shigo da siffarka irin ta maciji? Oh my God, yanzu fa dole ka kashe ta." Umar ya faɗa yana kallon Nabila wacce ke kwance a sheme kamar gawa. Hankalin Lawan ya ƙara tashi ya ce, "Me kake faɗa ne? Ta yaya zan sauya siffata?" Umar ya ce, "Madubin da ke cikin ɗakin sirrinka bai gaya ma komi ba?" Lawan ya ce, "Wane miro kuma? Ba dai na manna a bango ba?" Umar ya ce, "Shi fa, yanzu ka koma ciki zai ma bayani." A dole Lawan ya koma cikin ɗakin sirrinsa, yana shiga ciki idonsa ya sauka akan ruhin suwitinsa wadda ke barazanar barin gangar jikinta. Da mamakinsa sai ji ya yi miro ɗin yana masa magana, "Cikin biyu dole ka zaɓi ɗaya. Ko dai mu cire ran matarka ko kuma mu mayar da ita mahaukaciya." Gaban Lawan ya faɗi, sai dai bai da zaɓi, dole ya buɗe baki ya ce, "Gwara dai haukan, amma ina son matata. Yayin gama recharge na ƙarfin iko, direct nan za ka zo ka yi tsaye. Wannan madubin zai yi scanning ɗin siffarka, daga nan kuma sai ka fita." Lawan ya ƙura ido cikin miro ɗin sai ya ga ashe Malin ne ke magana. Tsaye miro ya yi scanning ɗinsa kafin ya fito. A zaune ya tarar da Nabila tana soshe-soshe tana wasar baki. Ya rumtsa ido yana jin wani irin raɗaɗi. Umar ya taɓa baki ya ce, "Tun yanzu kake da na sanin shiga ƙungiya? Ka canza shawara." Yana gama faɗa ya yi ficewarsa. Ɓangaren Bashir kuwa haka kawai ya ji abokinsa ba daidai yake aikatawa ba, amma ya share ya shiga harkokin gabansa. Bayan wasu watanni soyayya mai ƙarfi ta shiga tsakanin Shira da Bashir, sai dai babu wanda ya sani, iya su biyu ne ke yin kayarsu wacce har yanzu sun ƙi yarda kuma da soyayya ce. Abu tamkar na mahaukata za su yi hirar aure da musayar kalamai, amma sai su ce kuma ba soyayya ba ce. Duk da dai shi Bashir wani sa'in yakan ji zuciyarsa ta aminta da suna son junansu ne, amma tsoron yadda iyayen Shira za su ɗauki lamarin ya sa shi watsi da sha'anin, sai ya ce kawai shaƙuwa ce. Ɓangaren Mariya kam tuni suka rabu har ma ta bar gidan, ita kuwa Badiya sai raunin cikinta take wanda ya zo mata da muguwar sha'awa. Hakan ba ƙaramin daɗi ya yi ma Bashir ba, sai ya ƙara musu shaƙuwa da soyayyar junansu. Shira hawaye ne ke kwaranya a gefen idonta, sai faman turo baki gaba take tana jan ajiyar zuciya. Hotunan Bashir take kallo wanda kusan rabinsu duk ita ta yi mishi su ba tare da ya sani ba. Ta kuma goge ƙwalla ta ayyana a zuciyarta, yana can tare da matarsa, ina jin haka a zuciyata. Allah ka tausaya min ka rage min kishi. Zuwa can kuma ta ja tsaki ta ce, "Tuwai meye ruwana ma tunda ba son shi nake ba. In yana so ma ya ɗauki kansa gaba ɗaya ya baiwa matarsa, ni ina ruwana." Ta yi magana tana hararan hotonsa. "Me yasa ma nake tunanin ka dube shi? Ƙazami sai uwar suma a fuska kamar mahaukaci." Ta yi maganar tana bugun sikirin ɗin wayar ta, ita a dole Bashir take duka. Juma da ke tsaye tun ɗazu a bayanta ta yi gyaran murya da sauri Shira ta waigo ta ce, "Juma, baki yi bacci ba har yanzu?" Juma ta yi murmushi tana mai zaunawa bakin bed ta ce, "Ta ya zan yi bacci, yarinyata ta faɗa tarkon soyayya?" Shira ta yi zaune tana mai runguma filo ta ce, "Allah ban san shi, kawai shaƙuwa ce, haka shi ma yake damuna wai soyayya miki."
Kanta Juma ta shafa nan Shira ta ji wani abu tamkar shigar ruwa a cikin ƙarƙashin ƙasa. Da sauri ta lumshe ido kafin ta buɗe su ta kalli Juma. Na san dai ina son shi, amma ban iya auren shi, kuma na san daɗi ma ba zai taɓa yarda na auri ɗan acaɓa ba. Shira ta faɗi haka, wanda zancen kuma har ƙasan zuciyarta ne. Masu sauraro, za mu dakata a nan cikin shirinmu na yau. A wannan ƙayataccen littafin naku mai suna Ɗan Acaɓa, wanda Musu Sadauki ta wallafa, Awwal Asa nake karanta muku, mu haɗa a shiri na gaba. Ina godiya.